ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Litini, wannan ya dace da 13 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan ƙaura da hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine ya dace da 2 ga watan March, watan uku na shekara ta 2026 miladiyya. Wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, wannan babban mimbari na Juma'a daga nan FCDA Area 11 Garki a Abuja, don ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda muka kasance tare da 'yan uwa tun farkon wannan wata mai alfarma. Wanda kuma waɗannan ayoyi da muke karanto su na Alƙur'ani muna karanto su ne daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surori waɗanda suke mafiya tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗaya daga cikin surori waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun bai bar garin Makka zuwa Madina ba. Jiya karatunmu ya dakata akan kusan ayar da take ita ce ta ƙarshen wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a wannan rukunin na ƙissar Annabi Ibrahim da sauran annabawa. Wanda muka ji wannan ƙissa ta ƙunshi bayani game da Annabi Ibrahim da kuma abin da ya wakana na ja in ja tsakanin shi da mahaifin shi don tabbatar masa da cewa gumaka ba abin bauta ba ne, da kuma abin da ya faru da mutanen shi bayan mahaifin shi na tattaunawa da ja in ja da zubeban ƙwarya na hujjoji don tabbatar da cewa Allah kaɗai shine abin bauta, da kuma ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari tana samuwa ta aminci sakamakon imani da kuma riƙo da karantawar Alƙur'ani da sunna, ma'ana sauran ibadu da Allah ya shar'anta mana da yi da bari gwargwadon abin da Allah yake shar'anta mana, da kuma irin baiwa da Allah ya wa Annabi Ibrahim ta kyautar ‘ya'ya guda biyu da ya bashi daga matansa guda biyu, waɗanda sai bayan girman shi Allah ya bashi su kuma ya sanya mai su suka zama annabawa. Wanda duk bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana wasu jerin gwanan annabawa cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya faɗi irin ni'imar da ya yi musu ta nagarta da kyakkyawan sakamako. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kuma faɗi wata gagarumar ni'ima da ya musu ta annabta da ba su littattafa da kuma ba su fahimta cikin littattafan.
Sannan duk bayan ya gama, sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ce, ya rufe da cewa waɗannan fa su ne waɗanda suke shiryayyu. Sannan sai Allah ya umarce mu da cewa mu koyi da wannan shiryar tasu. Kuma muka ji jan kunnen da Allah ya yi cewa duk matsayinsu a gurin Allah, saboda girman shirka da tsanar da Allah ya yi wa shirka, inda za a ce za su yi shirka, su ma sai aikinsu ya lalace. Wayannan ayoyi su ne kusan ayoyin da muka saurara daga fara farkon karatunmu a wannan shekara, wanda kuma za mu ɗora aya ta gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala, wato shine faɗin Allah ta'ala: wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana da wannan aya wadda take hakaito mana irin ta'annuti na kafirai da rashin mutunci da rashin mutunta Allah da girmama Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi, kuma ba su mutunta Allah ba matuƙar mutuntawa, ba su girmama Allah ba matuƙar girmamawa. Idh qalu, lokacin da suke cewa ma anzalallahu ala basharin min shay'in, babu wani abu da Allah ya taɓa saukowa wani mutum, ba wani mutum da Allah ya taɓa sauko masa da wani abu. Ma anzalallahu ala basharin min shay. Sai Allah ya ce qul, ce ne da su ya kai annabi Muhammad, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, to wane ne ya sauko da wannan littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Ita ce at-taura. Waye ya sauko da shi? Nuran wa hudan linnas. Wannan littafin at-taura haske ne kuma shiriya ne ga mutane. Taj'alunahu qaratis, wannan kuka riƙa mayar da shi fallayen takaddu. Tubudunaha, kuke nuna su, kuke fito da su a wasu lokutan, wa tukhfuna kathira, wasu kuma fallayen da ba su talayin da sauran ku ba ku ɓoye su. Allah ya ce masu yawan gaske. Tubudunaha, ma'ana waɗannan fallayen takaddu da kuka mayar da attaura ta zama fyalle-fyalle, tubudunaha, akwai waɗanda kuke bayyana su, kuke nuna su, ku fito da su ku ce ga attaura. Wa tukhfuna kathira, amma kuma da yawa daga cikin wa'innan fallayen kuna ɓoye su. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, sannan kuma aka sanar da ku abin da ba ku sani ba.